Mai kankat. Shi yasa na samu namban yau. Kin san suna nake da zan miki?
Sai ka faɗa.
Masoyi ga naka.
Babban magana.
Dan sanda ya ga soja. Ba damuwa. Zan miki ɗinkin da duk duniya idan ta ganki
Jima kamata ɗinkin baba na balaga style.
Kai yaya, me yasa kake min irin wannan abu? Duk lokacin da zaka ga baki sun zo wajena sai ka yi min shishigi. Na rasa me yasa haka yake faruwa.
Ka bar can mara kunya ɗan iska kawai ɗan daudu na mamaju. A haka za ka ƙare. Kai kenan mace kai ci style style. Ɗan banza na mamaju. Mai ɗinkin yan wuta.
Eh na ji ba wanda ya san dan wuta sai Allah, kuma ayin fitsari banza ne kaza ta yi mana. A waje zan yi musu irin wannan abu gaskiya ba ɗinkin da ya dace. Kuma sa'an nan ɗinkin da zan miki ɗinki ne wanda duk inda kika shiga ba ma a wajen wannan bikin ba. Duk inda kika wuce sai an ba da labarin ki. Yanzu a taƙaice bari in gwada ki.
Where my baby? Where my baby?
Jeti jeti. Jeti jeti.
Rambo Rambo.
Jeti jeti.
Rambo Rambo. ‘Yan mata, nawa nawa ne?
Kamar ya nawa nawa ne? Ban fahimce ku ba, kun ga ina sai da wani abu ne?
Ma'ana kin gane ko? Ai tambayar da ya miki ba wata tambaya ba ne mai zafi. Mun ga kin yi kalar ɗin ta zubar ne. Kin gane? Kuma mun ga kamar kina neman masauki. To masauki iri iri kala kala babu irin wanda ba mu da shi. Kuma kar ki gan mu babu kafa, ma'ana mota babu inda ba za mu maganin farin jini kuɗi kenan akwai su. Fata ki biyo ki sha shagalinki. Jetli, tare mana a daidaita sahu.
Me suke nema a gurin ki?
Malam, mun gan tayi kalan ɗin ta zubar ne, shine muka tsaya muka ce bari mu tsaya. Sunana Jatli, wannan kuma Rambo.
Sunana kenan.
Abin da kake nema a gunta shi muka zo nema.
Shi muke nema yawwa. Yanzu kawai Jetli ka tare mana a daidaita sahu. Yan mata Saboda mun riga mun yi ciniki, yanzu kawai farashi ne ya kamata mu biya, za mu biya.
Mata mu je kawai.
Kun ga irin abin da nake gaya miki.
To ka ji kai sun baka amsa, tun ɗazu suke bibiya ta, ni na rasa me yasa suke bibiya ta, ko sun zata ni karuwa ce ban sani ba.
Dama sai da na gaya miki. Na ce ba na son ɗinkin nan, kada ki nuna amma saboda ba kya jin magana na ce lallai sai. Ga irin dole mutanen arziki su biki, dole haka mutanen banza su biki. Kai ku kuma ku bar nan kada in zaki ubanku.
Kai malam uba bai ko
Kin gani irin abin da nake gaya miki. Taurin kai ne miki yawa. Ba dama a gaya miki magana sai abin da kika ga dama shi kike. Yanzu ga irin ta. Dole mutumin banza ya biki, mutumin arziki ya biki. Dama ɗinkin da kika ce kina so ki. A mutanen banzan ma har da irin wayannan yan iska. Da wani ɗan galallen wandonsa kamar mai tatsan ruwan kwakwa. Kin gani yanzu kin kyautawa kanki, kin yi daidai. Haka ake so. Ko kuma in ce haka ke kike so, kin kyauta. Ya yi kyau.
Dole kai muzu mana. Shi kawai tusa kake ta danna.
Ina zaman ɗakin nan ba zai yiwu ba.
Hajiya ce wato shi kenan wannan shi satan da yayi da na yi na ce shi ne, ya ce shi ne, ya gaya wa Alhaji ta masa kyau. Kawai barawo kai sata sai a ƙara ma kuɗi har 15,000 aka bashi.
Kuma ni ne sata. To yanzu abin da za a yi, ni ma zan yi. Idan dai haka Alhaji yake, duk wanda ya sata ya ƙara masa kuɗi, ni ma zan yi. Ni da na so a kama tsinani a kaɗa masa mugun duka, amma sai a bashi kuɗi. Ta ce ham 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 ham. Saki tusa ki dam dam. Ɗan iska ya kumbura min ciki. To bari ni ma sake ɗaukan wani kuɗin. In na ɗauka sai a zo a ƙara min yadda.
Da kan ƙara ganin ka gidan. Kan ƙara ganin ka gidan. Sai ka koma ƙauye yau.
Wallahi ba ni ba ne.
To na san ka.
Wallahi ba ni ba ne.
Sai ba
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lafiya Nazifi?
Lafiya kalau. Wannan sarƙa ne na sata.
Kai ka ɗauka?
Eh ƙwarai, saboda idan mutum ya sata a gidan nan, ka san wanda ya ɗauka ma ba a masa komai, sai dai ya zama ɗan lele. Shi yasa ni ma na ce ina so in zama ɗan lele. 5,000 da aka sace a cikin ɗakin nan, na ce wannan ya ce shi ne, shi ma ni na ɗauka.
Mutumin banza, mutumin wofi. To yau a ƙauye za ka kwana. A ƙauye za ka kwana, ba za ka kwana a gidan ba.
Alhaji ai ba zai iya koma ƙauye ba, saboda a ƙauyen ma akuyan mai gari ya sata. Aka yi mana kuɗin goro gaba ɗaya, shi yasa aka turo mu wajenka.
Ƙarya ne, munafiki.
Su kawo, oh, su kawo an ji kunya.
Ba ki da kunya, mara kunya ban zama.
Don Allah da Annabi ka yi haƙuri, kar ka ce na shanya. Hajiya ta sa aiki a ciki.
Wallahi tallahi ni ban yadda kina son gidana ba. Ki ajiye mutum sama da awa, ke ka ce kayan wanki. Wallahi ni ban yadda kina son shi.
Dan kuciya, wai kana shaye-shaye ne? Ya a gaban matar da zan aura za ka dinga gaya mata abin da kake da bakin da ka ya ishe ka, wai ne kake da mata? Wai me matsayin ka a gona?
Dan uwa ne.
Ba wannan na tambaye ka ba.
Iye ne.
To daga yau sai ka tsaya a matsayin ka na biyu. Kar ka kuskura ka sake shiga tsakanina da mutum. Ka ji ko?
Ya haƙuri. Ke ma anti ki ya haƙuri.
A'a, ba komai. Ai kai sarki na ne. Ba komai ya riga ya wuce. Don Allah Abba, ka yi haƙuri. Kar ka ce na shiga tsakanin ka da
Ba ni cek ne.
Ga me dai da shi kuma?
Ni da abina kana tambaya na ne? Allah ba. Shi ke ka. Ni ka tara mutum.
Wannan duka nawa?
Wannan ma ai kaɗan ne, namu ne wannan.
Na gode, Allah saka da alheri. Na gode.
Kar ki damu.
Bari shiga daga ciki.
To shi kenan.
Ai kai gaba ɗaya in dai za ka yi kallo sai ka cika wa mutane gudunmuwa.
Kai, kar ka mara rashin kunya, ba na san iskanci. Na ruwanka. Kama shiru, shashashan banza.
Yaya. Ga ɗan sandan nan yana zuwa. Ka yi maza ka gudu ka ɓuya, ga ɗan sandan nan na zuwa.
Saboda Allah.
Wallahi gashi nan yana zuwa. Kar ka bari ya ganka yaya.
Barka dai ko barka dai.
Barka dai.
Kai ina yayanka?
Wallahi ya fita tun da safe, amma bai gaya min ina zai je.
Yau wata guda kenan na bashi ɗinki na. Babu alamar ɗinkin, babu alamar kuma kayan. Saboda haka zan ɗibi kaya ko na waye, idan ya so in yi na ɗibi kayan, in ya kawo min nawa sai in ba ku naku.
Kai ma ka san abin da ba zai yi ba kenan, saboda ba ni ka ba kaya ba, shi ka ba kaya. Yawa, sai ka bari idan ya zo, ko menene za ku yi, ko me za ku yi, sai ku yi. Yanzu ba ka da kuɗi.
To za mu gani.
A'a, a'a, ranka ya daɗe, a'a, ina, a'a, a'a. Wallahi ba za ka fita ba. Ai ba za ka fita ba, kawai ka ajiye mutane kayan su. Wallahi ranka ya daɗe, ba za ka ɗauki kayan kowa a wajen nan ba, saboda ba ni ka ba ɗinkin ka ba.
Shine nace idan ya zo, ka san da wa kake magana kuwa?
A da ɗan sanda nake magana mana, an ce maka nan police station ne? Balantana ka ce za ka mana abin da ka ga dama.
Ba ka da hankali ne?
Ras da hankali.
Ka san me kake kuwa?
Ni kuwa na san me nake yi.
To shikenan.
Bari ka ajiye mutane kayan su.
Zan zauna in jira shi daga nan har mahadi ya bayyana.
Eh, gara ya zo ya same ka, ai ba ni ka ba kayan ka ba. Haka ne.
Ba wani season ba ne, amma ba wanda ya sai ya ci min kaya.
Ina rasa me damuwan yaya da zai wallahi. Na rasa me damuwansa. Sai da nace mai lalle lalle kare sai da kayan ɗan sandan nan.
Ha?
Sai da sai da kayan ɗan sandan nan.
Kana nufin ya sayar da na kayan kenan?
Ras.
Uban waye? Kayan sa yana nan ba sayar ba, munafiki. Ba sayar da kayansa ba. Uban waye ce na sayar da kayansa? Eh? Ba sayar da kayansa ba. Yalla bai. Kayanka suna nan, suna gida. Lalura ne ta sa kaga kake zuwa baka samu ba, amma yana nan ba sayar ma da kaya ba. Shege makarecin banza makarecin wabi.
Kai.
Ya fito ma da kayan mana in suna nan.
Ina suke?
Kayan sa yana nan ba sayar ba.
Kai, ka kure na mun wayo. You are very stupid. Don't tell me nonsense. Kun san me kuke kuwa? Kun wahala hukuma, saboda haka zan tafi da ku station, idan muka je za ku biya ni da larabci. Kuna ji na?
Ranka ya daɗe, ka tambaye shi suna ina.
Suna ina?
Suna gida, su ne na cikin gana ma.
Shut up! Don't tell me nonsense. Ka ji ko? Na san me nake ba. Wallahi zan wula, zan yamu zaka. Zan hargitsa ka yanzu nan wallahi.
Kai haƙuri.
Ya kamata ka san me kake. Saboda kun san me nake so? Kun wahala hukuma. Kun wahala ni. Saboda haka you are under arrest gaba ɗayan ku.
A'a, yalla bai. Gumi fa na dinga ba cikin nan na cikin nan saboda kai.
Ni da na zo ka zauna da ni, na bar aiki na, na zo na bar station, na zo na zauna, kana nufin ba san me nake ba? You are under arrest.
Na dinka maka wando ne dinka ma sauran riga.
Tashi. Wando ka ɗinka mun sauran riga.
Sauran riga.
Yalla bai, laifin wani baya shafin wani, saboda haka ni ba ruwa.
You are under arrest.
Shi dai banda ni.
Okay, kana nufin ban da kai kenan.
Shi. A ina ruwan buri da gada.
Idan muka je za ka yi bayani a can, za ku yi bayani da larabci. Come on.
Ranka ya daɗe.
Come, come, come.
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe.
Kar ka mun
Open the door.
Bravo!
A gaskiya na yi da na sanin yi miki wannan aiki. Amma na yi alkawari in Allah ya yarda ba zan ƙara miki irin wannan ɗinkin ba.
Haba hayaƙi, ni wallahi har ka ban mamaki. Sai ka ce ba ɗan namiji ba, ya kake saurin karaya haka? Ni ai a tunanina ko cewa ne ka kashe kanka za ka iya kashe kanka saboda so da ƙauna. Eh,
Gaskiya bari in gaya miki, duk duniyar nan ba wani mutumin da ni zan tsaya in ce zan iya kashe kaina a kansa sai dai mutum ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a kanki wallahi ko ƙwarza ne wallahi.
dama dai ba so na kake. Dama ni ban yarda da son da ka ce ka ne mun.
Na gaji abu na yau da na buƙata yau da
To, ba mu guri za mu gana, za mu magana.
Ah, oga ina da uzuri.
Kai ne ugan ko ni ne uga? Na ce ka bani guri kana cewa kana da uzuri.
Dakata, tsaya, ni na san uzurin shi. Ka gaji, idan na shiga gida na fito zan kama maka saƙonka ko?
Yawwa yar gari, kin san uzuri na, sorry antuko.
To je ka ga je ka.
Na kike lalata yaron nan.
Dan na musulmi na abin arziki sai zama laifi.
To kullum kuka zo gurin nan yi laifi sai ki dinga ɗaure mar gindi.
Wannan tsakanin mu.
Ba za ki gaya min ba? Da ni da shi wa kika fi so a ciki?
Tsakanin mu ne.
To shi ke a ci gaba da yi wata ran duk abin da kuke kulla ma zai fito zan gani kuma me ne.
To shi kenan, bari shiga daga ciki ko?
Sai na zo kenan gobe.
To shi kenan.
Gaskiya mu ba uwarmu ba. Yallaɓai, wannan abin cin fuska ne yallaɓai. Mu uwarmu ba a garin nan take ba, kuma uwarmu ta daɗe da mutuwa, ka ce uwarmu ta yi ta'adi.
Kai, kakka rena mu wayo, kakka mai da ni ba san me nake ba. Uwar ku iska ta ga barin wannan yaron gida.
Ah, yallaɓai ka faɗa, ka ce uwarmu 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 iska, saboda mu ƴan iska ne, mu ƴan duniya ne, ƴan iska ne. To dan ta yi bari ba komai. Kai, nawa ne?
Nawa ne? Nawa ne? Nawa?
Nawa ne kuɗin gyaɗarka?
To, 300. 300 ne. Da ba shi 1000 naira.
300, 300 banza.
Ba shi 1000 fara bugun Abuja. Ba shi 1000. Ai mun da iska za ta yi bari to mu Mu ƴan iska ne, ƴan iska ne, mu ƴan iska ne.
Kai ayan arziki.
Iska ne.
Ba da ma ko gama lafiya.
Eh, mu ƴan iska ne, mu ƴan iska ne. Kai, mu ƴan iska ne.
Ya? In baka ga daura. Idan ka je ka gaya uwarka. Kana ji ko?
Ƴan iska ne.
Idan ka je ka gaya uwarka cewa iska ta zama maka da gyaɗa.
Mu ƴan iska ne. Mu ƴan iska ne.
Ka ji ko?
Yalla bai.
Yau waje ka.
Iska haka kai ƴan iska.
Wanda ba za ka
Triple MG, we the dance.
Baby, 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 baby.
A'a. Baby.
Ya aka yi.
Ka gani wannan sai da mu.
Baby, da domin irin layin.
Ah! Maryam! Me zan gani haka? Amma gaskiya kin bani mamaki, ban taba zaton haka a gare ki ba. Mutanen da suka ci mana mutunci shi ne kika tsaya kika haɗa kai da su. Wallahi.
To je yanzu. Ai, kai kana daɗe kana yaudarar kanka. Billahi azim yaudarar kanka kake yi. Wai kai dan Allah yarinyar nan ka dube ta ka dube ka. Ta dace da kai? Ai, yar iska, yar iska sai irin yan iska. Idan aka ce jiki kya gani to mu ne ba wasu ba ne. Ko ya baby? Eh, manyan yaran mu ne.
Dama kai santa kake? An yi bai da kana santa ba. Kana santa zaka bar ta haka? Ke kin ga mu za mu kai ki gun telan mata ya miki ɗinki mun matsi ko ta ina a matse. Cak! Duk wanda ya ganki yana wuri wuri ido duk inda kika wuce ana haka haka kawai.
Na gode manyan yara. Ka kuma yaƙi. Ka saki ka banni dan Allah in sakata in wala. Dan ka matsa min wallahi sai in ci.
A dama na fasa auren naki. Dan ba zan aure ki ki kai ni ga halaka ba. Dama abin da na zo in gaya miki kenan. Dan bara ki je ki sani a cikin jahannama tsaye. Dama na fasa saboda haka na tafi. Na yau daban na gobe.
Allah ga kuri wasa ka Wasa nake maka.
Ke, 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 me haka?
Na shiga Na da
Me haka? Ke, eh? Me haka? Dan me? Dan ya ce saboda Allah baya son ki, sai me? Eh? Me haka?
Na da yaki ka zo, wallahi wasa nake maka.
Wani wasa? Ga mu, ga mu, ga mu, ga mu ƴan iska. Ina ruwan ki da shi? Eh?
Mu je kawai, mu je.
Zo mu je, zo mu je, zo mu.
Mubarak. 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 Lafiya na ga ka yi tagumi, tunanin me kake yi?
Wallahi wani ina ɗan tuna wani abu ne, wani abu ne yake damuna. Na haɗu da wani mutum ne da ya fi ni tsoron Allah. Kin san me yayi? Lemo ya sha da bai wuce naira 20 ba. Ya tako tun daga Kano ya zo neman mutumin Hajjos. Satinsa 6 har yau ba su yi ido da biyu da mutumin ba, don ya samu ya ba wannan bawan Allah hakkin shi.
Duk da haka dai, bai kai mijina tsoron Allah ba. Kai ne kuka yi canjan jaka da ni miliyan 300, kuma ka zo da shi kuma ka miyar mai da shi. Ai kaga ba kowa ba ne zai iya yin haka mijina.
Ni miliyan ne ba, miliyan 300, wannan kuma lemon naira 20 ne.
To menene akwai a huta fa kawai a ji daɗin duniya, to menene?
To ba bugun Abuja ya za a yi a
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wannan wulaƙanci ne, Maryam. Haba. Me ga muke irin wannan mutanen? Malam, ba mu da lokacin amsa tambayar ka.
Dakata malam. Me kake buƙata da wannan gidan?
Daman ke 'yar gidan ne?
Wannan gidan gidanmu ne. Kai kuma gosulo, abin da nake so da kai, wulaƙanta mutum bai da kyau. Saboda idan ka wulaƙanta wani, kai ma wani zai iya wulaƙanta ka. Me kake buƙata a nan gidan?
Alhamdulillah. Ni daga birni nake, ma'ana daga birnin Kano nake. Kuma na zo neman Alhaji Jibrin ne, domin shi ma an ce ɗan Kano ne, kuma an yi min kwatance da cewa nan ne gidan. Haka ne?
Haka ne. Amma a gaskiya yanzu baya nan, ya fita. Sai dai idan za mu iya shiga daga ciki, ka huta, ka ɗan sha ruwa kafin ya ƙaraso.
To shikenan, babu wani matsala. Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Ina salam. Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Na zo lafiya.
Lafiya lau. Mun sami ku lafiya?
To gashi baya nan.
Eh, ta gaya mun cewa baya nan, amma ta ce in tsimaye shi zai dawo, ina nan zuwa insha Allah. Eh, shi ne ta mun bayani ta ce baya nan amma zai ƙarasa.
To. Sannun ka da zuwa.
To na gode.
Yawwa.
Bai kamata haka ba.
Kar ka damu, ai bai kamata a ce in bar ka a nan cikin zulumi ba a matsayinka na baƙo. Ya kamata a ce in zauna in taya ka fira. Ya sunan malamin ne?
Sunana Nura Malam Jafar. Ki ma ya kamata a ce kin san sunan naki ko?
Sunana Maryam Alhaji Jibrin.
Masha Allah.
Haka rayuwa take da sanin suna. Sai nake tunanin kamar akwai wani babban al'amari da yake faruwa.
Haka ne, ina ganin akwai rabuwa tsakanin. Kuma ya kamata mu kasance masu godiyar Allah a kodayaushe kuma masu haƙuri da ƙaddararsa. Amma ina ganin ba da ɓata lokaci ba. Bai kamata a ce kin bar saurayin naki a je ya ki. Ya kamata a ce kin tashi kin tafi wajensa. Ko?
Na gaya ma ni ba inda zan je. Gara in zauna nan mu ci gaba da fira.
Ka ji abin da ya faru da Samira ko?
Gaskiya, oga ba ƙaramin namijin ƙoƙari kai ba. Yanda ka raba anti da wayannan yara.
Wannan haka yi. Kin gane? Dan kurciya, ba mu guri za mu yi dan sirri ne. Ko yau ma akwai uzuri ne?
Yau da nauyi na, yau da nauyi na.
To je ka. Abin da nake so ki gane Zainab, na daɗe ina so in sa ki a layi ki gane waɗannan mutanen banza ne, ba mutanen arziki ba ne. Saboda banda shari da hanyar sheɗan ba inda za su kai ki waɗannan mutanen. Kin ga yanzu a inda suka ƙare, wai suna gidan yari. Kuma ba sa so kwata-kwata su gani tare da ke. Ban san me yasa ba.
Haka ne. Don ana kawo min gulma da yawa, ana kawo min ƙorafin kuma in ɗauka ba tare da na yi bincike ba. Shi sa a kullum nake roƙonka da ka yi haƙuri, ka yafe min. Abba, ina son ka matuƙa a rayuwata. Duk ran da na rasa ka, zan yi kuka. Amma dole haka zan yi haƙuri da kai in ka ce ba ka so.
Kin ga yanzu ki tattara wannan zancen ki ajiye shi a gefe. Na gaya miki zan yi tafiya Dubai jibi ko? Me yake so na je Dubai in siyo miki?
Duk abin da ya maka, ya maka.
Ki gaya min dai.
Abin da ranka ya.
Kin san me yasa? Kan na je na siyo abin da kishiyarki ta san za ta ƙwace.
Kishiya.
Kin ga mai da wukar wasa nake miki. Ni dai ki gaya min abin da kike so.
Ai sai ka sa zuciyata ta buga.
Ba za ta buga ba, amma dai faɗi me kike so in siyo miki.
Duk abin da ya maka shi zan yi.
To shi kenan. Zan siyo miki kwaɗo amma ɗan Dubai.
Lallai ka tabbata mai tsoron Allah. Wallahi samun mutum kamar ka a wannan zamanin yana da wuya. Da mutane za su ji tsoron Allah, su ji tsoron azabarsa, to wallahi wuta da bata samu koda mutum ɗaya ba. Nura, Alhaji Jibrin da kake nema ba ni ba ne. Sunanmu ɗaya da shi, garinmu ɗaya, sana'armu ɗaya, illa bambancin local government. Ni na fito daga Wudil, shi kuma ya fito daga Kura, shi ne kawai bambancin mu da shi.
Dai tafiyar sa'a,
Taimake ni don Allah. Ta ya za a yi ka sada ni da wannan
tafiyar sa'a.
Karka damu, zan sada ka da shi.
Gode Alhaji. Allah ya saka da alheri.
Ashe ma ba babana ka zo gani ba.
Haka ne Maryam. Ko da yake ya ce min ya san sa kuma abokinsa ne, ya ce zai kai ni wajensa insha Allah.
Kwarai da gaske akwai wani a tudun Nasarawa, abokinsa ne kuma sunansu ɗaya. Amma fa ni lamarinka yana ban mamaki. Saboda zuciyanka tana da kusanci da Ubangiji.
Maryam, haka ake son dukkan musulmi ya kasance. Zuciyarsa ta yi kusanci da Ubangijinsa.
Amma sai nake tunanin kamar na fi kowa dacewa da abin da zuciyata take so. Da za ka kalli fuskata da kyau, na san za ka gane abin da zuciyata take faɗa.
Na fahimci sirrin zuciyarki kuma na ba ta amsa tun a baya. Wanda ya kamata ce ki haƙuri. Ki dangana da abin da ke gabana shine kaɗai abin da nake hango.
Ka kalli fuskata, ka kalli cikin idanuna. Ashe ba za ka iya ceton rai ba?
Ni ne na fi dacewa da ceto rai. Kasancewa tarbiyyarki, ɗabi'unki, halayenki sun sha bamban da nawa. Don haka ina mai ƙara baki haƙuri. Don Allah, kada ki yarda ki cutar da ni.
Ni fa wallahi tallahi Zainab ɗin nan da ka gani ba wani santa nake ba, ni fa yaudarar ta nake. To banda ka manta ni ba na gaya maka matar da zan aura tana Dubai ba? Wace Zainab? Ka? Kawai yaudarar ta nake.
Don haka sarki na abin arziki sai zama laifi?
To kullum muka zo gurin nan yi laifi sai ki dinga ɗaure mar gindi.